Ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi ya musanta raɗe-raɗin tattaunawar haɗaka da PDP, NNPP ko wata jam'iyyar siyasa. Obi ya jaddada buƙatar haɗin kan 'yan Najeriya don fuskantar zaɓen 2027 tare da kawo sauyi mai amfani. Wannan na zuwa ne bayan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shi ma ya yi fatali da raɗe-raɗin tattauna batun haɗaka. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar LP a zaɓen 2023 Peter Obi ya yi magana kan haɗakar jam'iyyun adawa. Peter Obi ya musanta raɗe-raɗin da ake yi cewa yana tattaunawar haɗaka da jam'iyyun PDP, NNPP ko wata jam'iyyar daban. Peter Obi ya magantu kan haɗakar 2023. Obi ya faɗi hakan ne yayin wani taron manema labarai da ya gudana a Abuja a safiyar ranar Alhamis, 2 ga watan Janairun 2025. Tsohon gwamnan na jihar Anambra ya bayyana cewa babu wata yarjejeniya ko haɗaka da aka cimma tsakaninsa da kowace jam'iyya a halin yanzu. A maimakon haka, Obi ya yi kira ga ɗaukacin 'yan Najeriya da su haɗa ƙarfi da ƙarfe don fuskantar babban zaɓen 2027 da ke tafe. Obi yana mai bayyana buƙatar haɗin kai don ƙalubalantar jam'iyyar APC mai mulki da ta jefa al'umma cikin ƙunci. Babu wata tattaunawar haɗaka da kowace jam'iyya a wannan lokaci. Dole ne mu mai da hankali kan haɗin kai da aiki tare don kawo canji da 'yan Najeriya ke buƙata. Peter Obi ya sha alwashin gina LP. Peter Obi ya jaddada ƙudurinsa na gina jam'iyyar LP domin ta yi ƙarfi yayin da ake shirin fuskantar babban zaɓen 2027 da ke tafe, a cewar rahoton jaridar Vanguard. Haka kuma Obi ya nuna damuwa mai tsanani kan taɓarɓarewar tsaron ƙasa, yana mai bayyana matsalar a matsayin abin takaici. Kwankwaso ya yi magana kan dunƙulewa wuri guda. A baya dai kun ji cewa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP a zaɓen 2023 da ya gabata ya yi martani kan cimma yarjejeniya tsakaninsa da Atiku Abubakar da kuma Peter Obi. Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana cewa babu wata yarjejeniya da ya cimma tsakaninsa da su biyun kan wa'adin da za su yi a mulki. Kwankwaso ya nuna cewa magana ta ƙona masa rai domin bai kamata a ce dattawa suna faɗin abin da ba haka yake ba.